Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattaro dukkanin abubuwan da muka gabatar game da HTML da muka yi a cikin bidiyoyin mu na baya, wanda insha Allah za mu haɗa ɗan ƙaramin website kamar yadda kuke gani a cikin screen ɗinku yanzu, okay? Wannan ƙaramin website ne wanda muka haɗa kamar yadda kuke gani, ga title ko mu ce header wanda yake da shi, sannan kuma ga rubuce-rubuce game da wannan, sannan kuma ce abubuwan da muke yi a yau da kullum. Ga hoto kamar yadda kuke gani. In ka danna akan hoton, za ga yana sa muku experimenting, sannan kuma nan wajen za ku ga cewa a shi ma yana rubuta wani abu na daban, ethical hacking, okay? So muka yi scrolling ƙasa, ga cewa ga wani paragraph again, sannan kuma ga wani header 2 kamar yadda kuke gani a nan, sannan kuma ga wani hoto again. Na'am, so wannan shine website ɗin da za mu haɗa, wanda ɗan ƙaramin website ne. Zamu tattara dukkanin abubuwan da muka yi a bidiyoyin mu na baya, mu ga cewa mun dunkule su a cikin wannan bidiyon. Insha Allah za mu gani mun yi shi a gurguje. Duk da dai akwai abubuwan da da yawa ba mu yi su ba, za ku gansu a cikin wannan bidiyon, amma ku kaddara cewa abubuwan nan suna da sauƙi, wanda in kun lura ga copyright muna da shi a nan, sannan kuma ga link na Facebook, Instagram, wanda kowane idan muka danna a ciki zai kai mu kai tsaye zuwa a pejin mu na Cyber Exploit na Facebook, na Instagram, Telegram, Twitter da kuma GitHub kamar yadda kuke gani respectively, okay? Sannan kuma ga copyright muna da shi a ƙasa. So wannan kenan. So wannan shine dan ƙaramin website din. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je cikin bidiyon mu ga yadda za mu haɗa wannan dan ƙaramin website din, okay? So wannan kenan. Na'am. Na'am. To domin fara rubuta wannan website ɗin, na yi creating folder wadda muka saba a cikin YouTube. Muna da HTML folder, sannan muna da html.txt inda na yi creating text ɗin da za mu yi amfani da shi, wanda kuma akwai links ɗin da za mu yi amfani da su kamar yadda kuke gani. So zan yi minimizing, sannan na yi creating folder ta images kamar yadda kuke gani, ga dukkanin hotunan da za mu yi amfani da shi a cikin wannan project ɗin, okay? Wanda ita ma images folder ɗin tana ƙarƙashin ainihin main folder ɗin mu ta HTML ɗin nan, sannan kuma ga index.html. So abin da zan yi, zan koma baya, sannan zan buɗe folder gabaki ɗayanta using code editor, okay? Zan ce open with code. So ga wayanda suke amfani da Sublime Text Editor ko kuma Atom ko kuma wani abu makamanci haka, za ku iya zuwa ku yi the same process wanda na yi yanzu, okay? So za ku iya rubuta wannan the same project din using abin da ake cewa da Notepad. In kun lura, bidiyon mu na farko mun yi shi ne using Notepad, okay? So kamar yadda kuke gani, wannan shine basic building block na website, inda muke da doc type, bi ma'ana wannan HTML type ne, sannan muna da HTML tag, head tag, okay? Sannan muna da title tag a ƙarƙashin head tag, gashi nan, okay? Sannan muna da body tag da kuma rufewan wannan body tag nan da HTML, okay? So kafin mu kai ga ci gaba, akwai abubuwan da ake cewa da attribute wanda a baya mun yi bayani game da su, okay? So a ƙarƙashin body tag ɗin nan za mu yi amfani da attribute wanda yake nufi da style, okay? So wani irin style me muke so mu style? Muna so mu style a body ɗin mu ne, inda mu ce background color ya kasance a white ne, fari kenan, okay? Ya kasance background color ɗin application ɗin mu, kuma ce website ɗin mu ya kasance fari ne, okay? So ku ɗan gafarce ni, zan buɗe wannan using Chrome browser saboda mu dinga ganin abin da nake kai tsaye na. So kamar yadda kuke gani, babu komai a cikin wannan website ɗin nan, okay? Sannan kuma ga shi wannan website ɗin da muke so mu haɗa, wannan kenan. So abin da za mu yi, muna son background ɗin, kun lura gabaki ɗaya background ɗin fari ne, sai rubuce-rubucen da yake baki, okay? So abin da za mu yi shine zan yi moving ɗin shi koma hannun dama, sannan kuma zan yi minimizing wannan, sannan kuma code editor ɗin zan mai da ita kuma hannun hagu, okay? So ina fatan kuna gani, okay? So wannan bidiyon akwai yiwuwan ya ɗan yi tsawo. So now, so wannan kenan game da background color. So bayan background color, a ƙarƙashin body ɗinmu akwai wani tag wanda su ne ainihin abin da ake cewa da HTML, main HTML tag ɗin. Mun kun lura, muna da abin da ake cewa da head, ko mu ce header. Bayan head tag ɗinmu, wannan shi ake kira da header, sannan kuma muna da main, ainihin jikin website ɗin, sannan kuma akwai abin da ake cewa da footer, okay? So zan ɗan nuna muku hoton me nake nufi da header, main ainihin body ɗin da kuma footer. Zan nuna muku hoton shi yanzu, zan sa muku shi ku gani, okay? So bayan kun fahimci wannan, za mu yi ɗan yi za mu koma zuwa code ɗinmu, inda za mu ci gaba da rubuta Website ɗinmu, okay. So bayan body tag za mu creating a header tag, inda na ce website yana kunsa abubuwa uku nan ne, okay. So in kun lura, a baya ban yi bayani game da wannan header ɗin ba. Sannan kuma bayan header na ce akwai abin da ake cewa da main tag, okay. Za mu ce main, okay, wanda shine ainihin jikin website ɗinka, inda zaka rubuta duk wani text da wani hoto da kake so ka sa. Sannan kuma da ƙarshe muna da abin da ake cewa da footer, wanda shine na ƙarshe, shine yake zuwa a ƙasa, okay. So amma yadda kuke gani a cikin header ɗin nan, shi ma za mu yi styling ɗin shi. Za mu rubuta style attribute ɗin mu, za mu ce style is equals to, abin da muke so mu canza a nan shine muna so mu canza abin da ake cewa da background, okay. Background ɗin shi, bi ma'ana wani irin background muke so ya zama? Muna so ya kasance a light blue ne, okay. In kun lura, a cikin wannan website din light blue ne background ɗin wannan header din, okay. So wannan kenan. So bayan mun shigar da background to be light blue, okay, za mu zaɓa color ɗin shi ya kasance white ne, okay. So mu ba da space, za mu ce color ya kasance a white, okay, white. Abin da ya sa muka sa white, shi ya sa ga rubutun nan ya kasance fari ne, okay. So a bari mu koma ainihin wanda muke haɗawa yanzu, okay. So za mu yi refreshing ɗin shi, duk da dai ba mu riga da mun shigar da wani bayani a cikin wannan header ɗin ba, okay. So bayan wannan, anan za mu rubuta h1 ɗin mu, okay, bi ma'ana header 1 ɗin mu. Ku ɗan gafarce ni, okay. So na ɗan yin mistake, okay. So za mu ce h1, okay. So anan za mu rubuta, a can muna da about cyber exploit Hausa ne ko? Na'am. Za mu rubuta about cyber exploit Hausa, okay. Mu ce about cyber exploit Hausa, okay. So yanzu na koma wannan na refresh, za ku ga cewa header ɗin mu ya bayyana. Na'am. So kamar yadda ke gani, ga header ɗin mu ta riga da ta bayyana, about cyber exploit Hausa, okay. So ta riga da ta bayyana. So wannan kenan game da header. Mun riga da mun cinye header din. So zamu koma cikin ainihin main tag din mu, wanda shine ainihin jikin website din mu. So a main ɗin nan zamu yi, shi ma yana da attribute na style, okay. Zamu rubuta style to be equals to, a nan zamu shigar da text align. Text align, zamu iya sa text din ya kasance a tsakiya kamar yadda ke gani, gashi ma ya fito. Zamu iya justify din shi, kuma mun ga dama mu iya shifting din wannan text din ya koma gefe. Yanzu misali bari mu sa center, okay. Tunda a ainihin website din text align, kun lura ga cewa rubutun a center yake, a tsakiya yake, ba a gefen hannun hagu yake ba, bai ma'ana ya karkata ya koma hannun dama ko kuma hannun hagu, okay. So wannan kenan. So zamu ce text align to be center, okay. So baya da haka zamu zo mu rubuta paragraph tag ɗinmu, inda zamu shigar da p tag ɗinmu. So anan zamu koma cikin wancan node.txt ɗinmu, inda zamu ɗauko tag, text paragraph na farko, okay. Zamu yi control C ɗin shi domin mu yi copy, sannan zamu ƙara minimizing, sannan zamu yi paste ɗin shi a cikin wannan paragraph tag ɗin. Zamu ce control V, zamu ce control S domin saving, sannan zamu yi refreshing tag ɗinmu. Na'am. So kamar yadda ke gani, ga wannan paragraph ɗin ya riga da ya bayyana a nan, okay. Haka zalika idan muka yi maximizing ɗin shi, za ku ga cewa ya kasance a tsakiya ne. So za bari ku ga bambancin text align idan ya kasance a center ne. Akwai wanda ake cewa da left. Misali ya musa left ya kasance a hagu. Yanzu bari ne refreshing site ɗin nan ku gani. Kun ga ya dawo hannun hagu rubutun, okay. Bari na minimizing ku gani. Kun ga cewa ya riga da ya karkata ya koma hannun hagu. Haka zalika idan muka sa right, za ku ga cewa ya koma hannun dama. Right, za mu ce right, okay. In muka yi refresh, kun ga ya koma hannun dama, rubutun ya koma hannun dama. Haka zalika an kai maximizing, za ku ga cewa ya koma hannun dama. So amfanin text align kenan, okay. So zai kasance za ka yi formatting ɗin rubutun ka ya kasance a hannun hagu ko a hannun dama ko kuma a tsakiya. Sannan kuma akwai wanda ake cewa da justify. Justify kuma zai kasance daidaita ma daidai da abin da ya kamata, okay. So kamar yadda kike gani, gashi ya daidaita mana shi. So amma mu abin da zamu yi amfani da shi shine center, ya kasance center ne ba justify ba. So zamu ce center, okay. So bayan mun yi modifying attribute ɗin nan na main tag, abin da zamu yi shine zamu yi introducing, za ku ga cewa text ɗin nan namu yayi kaɗan, okay. So abin da zan yi shine zan ƙara pasting ɗin shi a ƙasa, okay. Zan ce control V, control S, control S, okay. So ina so rubutun ya kasance yana ɗan da yawa. Kamar yadda kuke gani a cikin wancan text ɗin ya kasance yana ɗan da yawa, okay. So ina tunanin ya zo daidai yanzu. So abin da zan yi shine zan yi refresh na. So kun ga ya riga da ya bayyana. So wannan kenan game da wannan tag ɗin. Abu na gaba da zamu yi shine zamu yi creating another header 2, okay. Anan zamu yi creating header 2 ɗin ma ƙarƙashin wannan tag ɗin. Zamu ce header 2 h2.
Okay, so bayan mun yi creating h2, za mu kira ta da me ma muka kira ta anan? Mun kira ta da abubuwan da muke yau da kullum. Okay, wannan shine abin da muka kira ta. An gafarce ni, na riga da na ciro wannan tag ɗin a ciki. Wow, abubuwan da muke yau da kullum. Bari na minimizing ɗinta. Okay, so za mu ce a cikin wannan header 2 mu ce abubuwan da, okay, muke yi yau da kullum. Wannan shine abin da yake cikin wannan header 2 din. So bari na refreshing site din ku gani. Na so kun ga wannan header 2 din ta riga da ta bayyana. Haka zalika idan muka duba cikin ainihin site ɗin nan, gashi nan, duk da dai a small letter ne. Okay, so bayan wannan sai muke da hoto a ciki. So abin da za mu yi shine zan yi minimizing, sannan kuma a ƙarƙashin header 2 ɗin nan za mu yi creating img tag din mu, inda mun yi video game da img tag, inda mu rubuta img kawai. Game da wanda suke amfani da VS Code, mu rubuta img, automatically zai riga da ya shiga mana komai da komai. Okay, so za mu cire alt ɗin nan, is not mandatory. Sannan kuma a wajen source ɗin nan za mu specify wani hoto muke so mu amfani da shi, inda za mu rubuta images, za mu accessing image, sannan za mu amfani da image1.png. Okay, wanda a cikin wannan folder tamu ta images na yi creating a hotuna kamar yadda ke gani. Muna da image 1, image 2, image 3 da image 4 da sauransu. Okay, shi yasa automatically ina rubuta sunan folder za ku ga cewa yana muna auto completing din sunan wannan folder ɗin ta image. Wanda bayan mun rubuta image ɗin, muna so faɗin wannan image ɗin ya kasance 550 ne, sannan kuma tsawon shi, height kenan, ya kasance 250. Okay, ya kasance 250. Okay, so 250. So bayan wannan a nan za mu rubuta title ɗinmu a cikin wannan image tag. Za mu rubuta title ɗin ya kasance hacking misali, sunan hoton kenan. Okay, so bari mu refreshing ku gani. Na so kun ga wannan hoton ya bayyana. Haka zalika in ka zo kan hoton za ku ga hacking ya fita. Wannan shi ake kira da title. Okay, so a bayan mun yi wannan, abin da za mu shine za mu sake rubuta wannan, ko kuma bari mu copy shi kawai, za mu ce control C. Okay, so tunda hotuna biyu ne a cikin ainihin website din da muka haɗa, so amma wannan zai kasance image 2.png, sannan kuma instead of hacking za mu sa pen testing, pen testing. Okay, so bari mu refresh ku gani. Na'am, so kun ga hoto na biyu ya riga da ya bayyana a cikin wannan site din. Okay, so in muka yi maximize za ga cewa muna da wannan hoto na farko da kuma na biyu in a vertical format, ko in ce yes, in a horizontal format. Okay, so baya ga haka, abu na gaba da za mu yi shine za mu yi creating another kuɗin gafarce ni, za mu yi creating another paragraph tag, inda a wancan ainihin website ɗin bayan wannan muna da tag ne na paragraph. Bayan hoto na farko da na biyu, za ga cewa muna da ɗan paragraph a ƙasa again, okay, kafin header 3, ko mu ce header 2 na farko again. Okay, so abin da za mu yi shine za mu yi creating another paragraph tag kamar yadda na faɗa. Za mu ce p tag, okay, inda za mu yi pasting wani rubutu again. So bari mu koma note.txt, ina zan ɗauko another rubutu. Misali zan ɗauko mai yawan wannan. Okay, ce control C. Okay, sannan kuma zan koma cikin paragraph, zan ce control V, sannan zan ce control S domin saving. So zan koma gefe domin in ga rubutun nan da na yi. Okay, so zan koma in yi refreshing site ina. Okay, so zan yi refreshing site ɗin nan. Okay, wannan na ainihin website ne wanda muke koya. Okay, so yanzu muka yi refreshing site ɗin nan, za ga cewa paragraph tag ɗin ya riga da ya bayyana, wanda gashi a ƙasa ya riga da ya bayyana. Okay, so baya ga haka za ga cewa paragraph ɗin is not enough, bi ma'ana bai riga da bai yi yawan da muke so ba. So za mu ƙara control V na text na, mu ce control S domin mu saving. Okay, so za ga cewa yanzu rubutun ya riga da ya ƙaru. Haka na zalika na farkon shi ma za mu iya control V ɗin shi, control S, saboda mu ƙara mai rubutu da yawa. Okay, so now, so a yanzu muka refresh, za ga cewa a website ɗinmu yana nan yana ta ƙara yawa kamar yadda ke gani, gashi yana ƙara yawa. Okay, so muna da hoto na farko da na biyu, so saura hotuna biyu kenan da kuma wannan ɗinmu. So kar ku manta yanzu muna cikin main tag ɗinmu ne, inda bayan mun yi riga da mun shigar da me yake da suna, wannan paragraph tag ɗin nan namu, so za mu yi creating another h2 tag wanda shine me yake da suna, kuɗin gafarce ne, wanda shine wannan title ɗin, header tag ɗinmu na biyu kenan. So za mu ce ya muna create another h2. So instead of h3, h3 ya kamata, amma za mu creating h2. So za mu sake rubuta, misali mu ce Abubuwan da Cyber Exploit Hausa ke kawo muku. Okay, so zan danna Control S domin saving, sannan zan yi refreshing site ɗina. Dan na refreshing site ɗin nan, okay, ku dan gafarce wannan wancan ne. So na refreshing site ɗin nan, za ku ga cewa wannan title ɗin ya riga da ya bayyana, ko mu ce header ɗin nan ya riga da ya bayyana. So amma a ƙarƙashin header ɗin nan a wancan ainihin site ɗin, za ku ga cewa a ƙarƙashin header ɗin ba mu da wani rubutu sai illa image tag kamar yadda kuke gani guda biyu. Okay, muna da hoto kafin wani wannan ɗin. So abin da zan yi shine zan yi creating img tag ɗin nan. So amma da zan yi creating, so zan yi copy and paste, zan yi copy ɗin wannan tag ɗin gaba ki ce Control C, inda su ne na hotunan mu wanda muka yi amfani da su a sama. So illa sunan kawai za mu canza, mu ce Control V. So instead of image 1 za mu ce image 3, tunda a can muna da 2 ne. Wannan instead of 2 za mu ce image 4. Okay, sannan a madadin sunan, misali za mu ce lab test misali. Bari mu sa shi da small letter, za mu sa lab testing. Okay, so baya ga haka za mu rubuta wannan, shi ma zai kasance misali mu ce blood sample test, shine sunan title ɗin wannan, sample test. Okay, so zan yi Control S domin yin saving, sannan kuma zan koma ainihin site ina in yi refreshing ɗin shi. Zan yi refresh. So bari ne maximizing ku gani na. So kamar yadda ke gani, gashi hoton na ya riga da ya bayyana, sannan kuma ga lab test ɗin ya fita. Haka zalika muka zo kan wannan, za ku cewa yana samu na blood sample test, duk sun riga da sun fita. Okay, so wannan shine site ɗin da muke haɗawa a cikin wannan video ɗin nan. So bayan wannan image tag ɗin, so abu na gaba ina tunanin shine wani paragraph text ɗin nan. Okay, so amma kafin mu kai ga rubuta wannan paragraph ɗin, za mu yi amfani da abin da ake cewa da me yake da suna, mu ce, dan gafarce ni. To bari na ɗan yi comparing wani abu. Okay, so shi ainihin website ɗin na, so in kun lura ga komai daidai yake tafiya. Okay, sai dai kawai hotunan da muka ɗan canza, hoto na farko kenan. Okay, so baya ga haka, abin da za mu yi shine za mu yi creating another new paragraph tag, za mu kira shi da p tag. Okay, tunda bayan wancan ina tunanin muna da paragraph tag ne. Okay, za mu ce p tag. Zan yi misali, zan kwafa text ɗin nan tun daga ce Control C, zan ce Control V, zan ce Control S domin saving na. So zan yi refreshing site ɗin na. So bayan wannan hoton, kamar yadda kuke gani, ga paragraph ɗin na ƙarshe ya riga da ya bayyana. So bayan wannan, a nan za mu rufe main tag ɗinmu. In kun lura, mun buɗe main tag a can sama, ga ta main. To ba amma ba mu rufe ta ba. So domin rufe ta za mu yi amfani da slash main, kamar yadda kuke gani, ga ta riga da ta bayyana. Okay, so bayan mun rufe wannan main ɗin, abu na gaba wanda shine na ƙarshe shine za mu yi considering footer. Kamar yadda na ce, website yana kunsan header da main ainihin body ɗin website ɗin da kuma footer, wanda shine a ƙarshe inda zaka iya rubuta copyright ko kuma link na text ko kuma na wani abu na daban. Okay, so mun riga da mun rufe main tag ɗin nan namu. Okay, so amma kaman akwai ɗan error a nan sama, so zan duba ga ainihin main tag ɗin. So already muna da main ɗin nan a wannan line kamar yadda ke gani wajen rufe ta. Okay, so ina tunanin zan goge wannan main ɗin tunda already mun riga da mun rufe ta kamar yadda ke gani. Okay, now so bayan mun rufe main tag, za mu koma cikin footer ɗin mu. So footer ɗin nan za mu yi mata styling, tana da attribute na style to be text align. Muna so text align ya kasance center ne, a tsakiya kenan. Sannan kuma bayan wannan za mu rubuta footer ɗin mu. A wancan footer ɗin mun yi amfani da hoto ne mai link kamar yadda kike gani, muna da Facebook, muna da Instagram, muna da Telegram, Twitter da kuma GitHub. Okay, so duk za mu yi amfani da wannan. So mun yi video sukutun guda game da yadda ake amfani da footer, wance game da yadda ake amfani da hoto a matsayin link. So mu ce a hyper reference, a href. To a nan za mu rubuta sunan website ɗinmu. So zan koma cikin text.html.txt inda za mu ɗauko Facebook, shine na farko. Za mu ce Control C, yi copy ɗin link ɗin wannan Facebook ɗin, bana ɗan yi minimize ɗin shi ya kasance kaɗan. Okay, so a cikin href ɗin nan zan yi Control V ɗin nan. So wannan shine tag na farko, sannan zan rufe shi. Okay, so bayan na rufe shi, a ƙarƙashi ne za mu rubuta ainihin image source namu. So za mu rubuta source ɗin image ɗin wannan tag ɗin. Okay, so za mu rubuta img. Okay, so zan rubuta img Enter. Okay, so in kun lura, a nan zan rubuta sunan folder na image, zamu ce images slash. Okay, so zan zaɓi wannan link ne na Facebook. So na kira hoton Facebook, na kira shi da fb.png, zan rubuta fb.png. Okay, so zan goge wannan alt ɗin. So now, so kafin na kai ga yin wani abu, zan yi refreshing site ɗin nan ku gani. Bari na minimizing wannan. Okay, so bari na refreshing ku gani. Now za ku ga cewa wannan hoton Facebook ya riga da ya bayyana, amma idan kun lura ga cewa yana da girma sosai. A nan za mu rage girman shi wajen img nan, za mu rubuta faɗin shi ya kasance width to be 50, sannan kuma height ya kasance shi ma 50. Okay, so in na refresh, za ku ga cewa da ɗan ƙarami kuma ya kasance a tsaki. Okay, sannan idan na zo kan shi, za ku ga cewa already yana bani link ɗin wannan website ɗin. Okay, so abin da zan yi shine zan yi copy ɗin wannan gabaki ɗayanta. Okay, zan yi copy ɗin wannan, ce control C. Okay, sannan a ƙasa zan ce control V. So za mu canza link. Link na biyu shine IG, Instagram ɗinmu. So zan ɗauko link nan na Instagram wanda na ce na yi shi a cikin html.txt ɗinmu. Okay, so zan yi pasting ɗin shi ana, zan ce control V, na yi pasting ɗin shi. Sannan kuma instead of fb.png, na rubuta wani wanda na kira shi da ig.png.jpg. Okay, so bayan haka zan sake kwafan wannan anchor tag ɗin na link. Okay, so zan yi control V. So zan canza shi a link na farko shi na uku shine, ina tunanin it should be, bari na duba site ɗin, shine Telegram. Okay, so zan ɗauko link ɗin Telegram ga yana, zan ce control C, sannan kuma zan ƙara pasting ɗin shi a nan, control V. Okay, so instead of ig.jpg zan ce tl.jpg. Okay, so baya ga haka zan ƙara kwafan wannan, zan ce control C, control V. So instead of tl.jpg zan ce na gaba shine Twitter, zan ce tw.png. Sannan kuma link ɗin da zai kai ka Twitter account ɗina shine, ba mu ɗauko shi ba. Okay, Twitter ga yana. Okay, zan ce control C. Sannan kuɗin gafarce ni, bidiyon yana ɗaukan time, I never expected to be like so. Zan ce control V, in yi paste ɗin. Sannan kuma link na ƙarshe wanda shine na GitHub ɗinmu, so zan yi control V. Okay, so me zan canza nan? Instead of tw zan kira shi da gt.png, GitHub kenan. Sannan kuma zan je in ɗauko link ɗin GitHub ɗin. Okay, zan ce control C, sannan zan canza shi a wajen na wannan, zan ce control V. Okay, so zan yi control S domin saving. So mun riga da mun shiga da wannan. So abin da zan yi, zan yi minimizing html.txt in ce zan yi refreshing sai ina na. So kamar yadda kuke gani, duk ga wayannan abubuwan da muka riga da mun sa su, links ɗin nan sun riga da sun bayyana. Okay, so abin da zamu yi shine sura abu ɗaya wanda shine copyright symbol ɗin nan. Kamar yadda kuke gani a cikin ainihin site din a ƙasa muna da copyright 2001 Cyber Exploit Hausa. Okay, so bari na kulle wannan automatically tunda mun riga da mun zo ƙarshe. So domin rubuta copyright, abinda zamu yi shine zamu zo ƙarƙashin A ɗin nan, zamu rubuta capital letter C, sannan zamu rubuta copyright, zamu rubuta ampersand symbol, zamu rubuta copy haka. Okay, colon, sannan kuma mu rubuta 2021 Cyber Exploit Hausa. Okay, so wannan shine copyright ɗinmu. Okay, so baya ga haka abin da zamu yi shine zamu yi saving, sannan zamu yi refreshing site ɗinmu. Now, so amma idan kun lura za ku ga cewa copyright ɗin ya kasance a gefe ne. So zamu zo mu rubuta BR tag anan, zamu ce BR ya muna breaking kenan. Okay, na refresh za ku ga cewa copyright ya koma ƙasa. Okay, so wannan kenan. So kamar yadda ke gani, mun riga da mun haɗa wannan cikakken website ɗin na wanda na nuna muku a farko, kamar yadda ke gani. Sannan ga wayannan links ɗin na Facebook da in kun ga dama za ku iya rage musu size, za ku iya mai da shi 40 40 dukansu. So amma mu za mu bar shi a 50 50. So domin mu testing wannan site ɗin, zan buɗe hotspot ɗina saboda in nuna muku cewa idan muka danna akan Facebook ɗin nan, zai kai ku ainihin link ɗina na Facebook, na page ina na facebook.com. Okay, sannan haka zalika muka je na IG, zai kai ku still page ina na Instagram. So yanzu zan danna akan wannan page ɗin. So na danna, yanzu zan jira shi. Okay, kun ga anan yana searching anan sama.
So kuma a cikin title ya ce mun cyberexploit.com. So me yake faruwa ne? So zan jira shi kafin ya kai ga budewa. Okay, now, so kamar yadda ke gani, Cyber Exploit home, sannan kuma gashi facebook.com. Okay, so bari ya buɗe mana ku gani. Now, so accurate, as easy as it is. Kamar yadda ke gani, wannan Cyber Exploit page ne na Facebook, inda kamar yadda ke gani muna ɗaɗɗora abubuwa. So ga wanda ba sa bibiyan mu a wannan page namu, za ku iya zuwa ga link ɗin nan mun riga da mun wannan, za ku iya zuwa cikin Facebook ku yi searching Cyber Exploit 166, zai kai ku zuwa pejin namu kai tsaye, ko kuma ku kafa wannan link ɗin m.facebook.com/cyberexploit166 ko kuma www.facebook.com/cyberexploit166, zai kawo ku cikin wannan pejin namu na Cyber Exploit, wanda shine na Facebook kamar yadda kuke gani. Okay, so abin da za mu yi shine za mu koma back, duk da dai bai gama refreshing ba. Kamar yadda kuke gani, muna da handle na WhatsApp duk a nan za ku iya wannan, ga YouTube channel ɗinmu. Okay, sannan mutane 502 ne suke following ɗinmu. Okay, now, so wannan kenan. So kamar yadda kuke gani, ina da matsalar internet, shi yasa baya yin sauri. Okay, so zan koma baya, back again, sannan zamu danna na Instagram ɗin nan. Okay, kafin na Instagram ya buɗe, za mu yi opening na Telegram a new tab. Za mu ce new tab. Kamar yadda ke gani, shi yana loading. Sannan kuma na Twitter shi ma za mu yi opening din shi a new tab. Sannan na GitHub shi ma za mu yi opening din shi a new tab. Okay, to duk za mu jira su su gama. Okay, so wannan shine na Instagram, shi za mu jira ya buɗe. So alamu sun nuna network ɗina yana ɗan okay. So now ga na Instagram yana buɗe muna, Cyber Exploit Hausa Instagram. Okay, so wannan shine na Telegram, wannan kuma na Twitter, sannan kuma na GitHub. Okay, kamar yadda kuke gani na github.com/cyberexploit, twitter.com/cyberexploithouse?s=09, sannan Telegram t.me/cyberexploithausa. Okay, wow. Now, so kamar yadda ke gani, wannan page mu ne na Instagram, ko in ce handle ɗinmu ne na Instagram. Kamar yadda ke gani, gashi ya riga da ya buɗe. So kun ga cewa wannan links ɗin suna aiki na zahiri. Okay, so wannan kenan. Okay, so ga wanda ba sa bibiyan mu game da IG, za ku iya zuwa ku bi mu a Cyber Exploit Hausa, ku yi following ɗin mu. Okay, haka zalika Telegram ma, kamar yadda ke gani, ga Cyber Exploit Hausa ta riga ta bayyana. Okay, misali aka yi sending message ne, mu ce send message. In kana so ka tura mun sako kenan, so zaka iya zuwa ka tura mun message kai tsaye ba tare da ka sha wani wuya ba. Okay, so ga na twitter.com. So na Twitter ya ƙi loading, duk da dai an yi banning Twitter a Nigeria, amma ban sani ba ko zai buɗe. So ga na GitHub ɗin nan kuma shi ma ya riga da ya buɗe. So ga wanda suke neman duk wani project da muka yi a Python, za ku iya zuwa cikin GitHub ɗina, za ku samu ainihin source code ɗin wannan project ɗin da muka yi a cikin YouTube channel ɗinmu, da kuma wanda ma ban dora su a cikin, ko in ce ba mu yi su a cikin YouTube channel ba, za ku iya zuwa ku gan su domin ku yi amfani da kuɗin nan ku yi running ɗin shi ku ga abin da yake. Okay, so ina da repository 23 inda za ku ga duk wani project da muka yi. Okay, so ga cewa muna da ƙarancin followers, muna da 8 followers ne a nan, wanda ba kowa ya san da GitHub ba, kuma ba kowa ya san da amfanin GitHub ba. Okay, so ga wanda suke programming, ina ba ku shawaran ku buɗe GitHub account inda za ku dinga ajiye kowane irin project kuka yi. Ina ce project, ina nufin maybe wani aiki, wani maybe kun haɗa wani game ne na daban, so wannan project kenan. Kun haɗa wani application ko software na daban, shi ma project ne. Okay, so wannan kenan. So na Twitter da ya ƙi buɗewa da dukkan alamu, so I don't know, is because an yi banning Twitter ne. Okay, so ban dai sani ba. Okay, so amma na Instagram ya buɗe, GitHub, Facebook, mun ga na Facebook na. So kamar yadda ke gani, wannan handle ɗina ne na IG. Okay, Cyber Exploit House. Okay, so wannan kenan. So abin da nake so in nuna mana already ya riga da yayi, inda na nuna muku ainihin cikakken website ɗin nan. Kamar yadda ke gani, gashi anan mun haɗa shi exactly. So za ku iya haɓaka abubuwa, ku sa link a sama ko ku sa table, don mun yi video game da wayannan. Maybe za ku iya styling nan, kuna so ya kasance baki ne, ku yi amfani da bold tag da sauransu. Okay, so insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel nan mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan ka taɓa mana alamar subscribe, ka taɓa mana alamar ƙararrawa.
Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan ka share din shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani kuskure da kuka ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a can comment section ko kuma ku tuntuɓe mu a can description ɗin wannan bidiyon, inda za mu bar social networking links ɗin mu wanda za ku iya rubuta mana su kai tsaye a cikin wannan. Na so da wannan za mu ce assalamu alaikum wa.